ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Bayan ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A jiya mun karkare da sura mai albarka, Suratul Rum, wacce ita ce sura ta 30 a cikin Alkur'ani, wacce take ɗauke da ayoyi guda 60. Kuma mun yi bayanin abin da wannan sura take kunshe da shi, kaɗan daga ciki kenan fa'idojin wannan sura. Yau kuma insha Allahu za mu shiga sura ta gaba, amma kafin nan akwai tambayoyi kamar yadda aka saba. Tambaya ta farko bayan sallama ya ce Allah ya karɓa mana ibadunmu ya gafarta wa iyayenmu, amin. Mace ce wanda olsa ke damunta, wani lokacin idan ya taso har suma take yi, yana sumar da ita idan ta yi azumi. Sai ce tana iya yin azumin amma tana rashin lafiya, yana kuma ba ta wahala. To ya ya kamata ta yi? Ta yi azumi ɗaya ta huta kwana ɗaya ko kwana biyu, ko kuma me ya kamata ta yi? E, in har tana iya yin azumin to ta ci gaba da azumin, sai ta yi sai ta huta, sai ta yi sai ta huta, sai ta irga wa'inda ba ta yi ba bayan azumi. Shi ma yanda ta yi na Ramadana ɗin, bayan ta huta sai ta dinga yi. Duk ran da ta ji tana da lafiya sai ta rama, duk ran da ta ji tana da lafiya sai ta rama, ba sai ta yi shi a jere ba a wurin ramawa ɗin, tunda har za ta iya yi. To abin da ya kamata ta yi, ta yi sai ta huta, ta yi sai ta huta. In ta gama sai ta irga wa'inda ta sha, sai ta yi ta rama su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ba sai ta tattara ba. Wannan shine hukuncinta insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya ba ta lafiya da dukkan sauran marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Sai wa'innan takaddu guda biyu sun yi kama da juna. Wannan mai tambayan yake cewa mutum ne ya rasu ana bin shi bashin azumin watan Ramadan, shin iyalansa za su iya haɗuwa su biya masa ko kuma za su iya ciyarwa? Ina neman ƙarin bayani. Ita kuma wannan takardar bayan sallama shi ma ce mutum ne mahaifiyarsa ta rasu, bayan ta yi dogon jinya ba ta yi azumin watan Ramadana ba har ya wuce. Kafin ta rasu ta roƙi ɗanta ko ‘ya'yanta su yi mata azumin. Tambaya shine zai yi azumi 30 ne ko zai ciyar ne ko kuma ya za a yi niyan azumin? To dukkan wannan akwai wasu abubuwan lura. Na farko, wanda yake rashin lafiya babu azumi a kansa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance a hali na rashin lafiya, rashin lafiyan da in yayi azumi rashin lafiyan zai karu, ko kuma ma zai kai ga rasa ransa, ko kuma yana hali na rashin lafiya, to sai ya rama a wasu kwanaki na daban. To abin da ake lura shine kafin a rama ma mutum azumi ga abubuwan da za a lura da shi. Wannan rashin lafiyar da yake yi bayan azumi ya samu sauƙin da zai iya rama azumi bai rama ba? In ya samu sauƙin da zai rama azumi bai rama ba, to nan wajibi za a rama masa. Amma idan rashin lafiyan ya ci gaba da tafiya har bayan azumin, Bai warke ba har rasuwa ta zo, to ba za a rama masa azumi ba. Babu ramuwa a kansa, babu ciyarwa, babu ramuwa a kansa. Saboda Allah cewa ya rama a wasu kwanaki na daban, to shi Allah bai kai shi kwanaki na daban ɗin da zai iya ramawa ba, sai Allah ya ɗauki ransa. Wannan ita ce fatawa mafi inganci. Da haka in rashin lafiyan ta ci gaba da tafiya har ya yi ajalinsa, to babu ramuwa. Amma idan ya samu sauƙi sai bai rama ba, to za a rama masa ko za a rama mata. Sai malamai suka ce in akwai attafrit, shine sakaci, an yi rashin lafiya a Ramadana, bayan Ramadana aka samu sauƙi kuma sai aka jinkirta ba a rama ba, aka samu sakaci, to irin wannan ana rama ma mutum. Sai kuma na kafara ana rama ma mutum, sai kuma na alwashi ko bakance ana rama ma mutum. Malamai suka ce gayan ramawan ma shine a ciyar, ciyarwa za a yi. Kenan sai mu lura hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzo Allah ya magana, man mata wa alaihi siyamun sama anhu walihi. Duk wanda ya rasu a kan shi akwai azumi, to wa'inda suke majibinta al'amarinsa, magadansa, sai su rama masa. To akwai kuma hadisin da ya yi ƙari akan wannan, man mata wa alaihi siyamu nazrin. Duk wanda ya rasu a kan shi akwai azumin alwashi ko bakance, to shine ake ramamawa. To shi mara lafiya za a duba halin shi, ya samu sauƙi bayan Ramadana sai bai rama ba, sai kuma rasuwa ta zo ko rashin lafiyan ya dawo, to wannan za a rama. Amma idan rashin lafiyan ne ta ci gaba da tafiya, to zance mafi inganci babu ramuwa kuma babu ciyarwa. To kuma yadda ake ramuwar, za a iya ciyarwa, babu laifi. Kowane azumi ɗaya a ciyar da miskini ɗaya, in ramuwar ya tabbata kenan. In kuma bai tabbata ba, to shi kenan, babu ramuwa, babu ciyarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan duka tambayoyin guda biyu amsan su iri ɗaya ne. Sai mai wannan tambayar ya ce ko a Musulunci an ba da dama in mutum zai yi sallah ya nannaɗe hannun rigansa ko ya nannaɗe kafan wandonsa? To ya ma sani dai, ya yi tambaya ne kila dan a ƙara bayani. Tun da kaji ya yi tambaya, ba a yi, manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ka gani da yawa mutane suna yi, ka nannaɗe hannu ba riga ba in za ka yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, hadisin Imam Bukhari da Muslim. In za a yi sallah ba a nannaɗe hannun riga, ba a nannaɗe wandon kafa. Sai dai in yayi yawa ne, dama haramun ne taka wando shi kuma. In yayi yawa ne, wannan wani babi ne daban, za ka iya nannaɗewa saboda kar ka taka, domin taka tufa albazzaranci ne. Manzo Allah ya hana, haramun ne. Duk wanda yake taka tufafin shi, to za a ƙona kafar a gobe kiyama. Za a ƙona kafar a gobe kiyama. Don haka mutum ya bari. To wannan manzo Allah ya hana, hadisi karara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai sallah, kai ya sallah yana nannaɗe da hannun rigansa ko kuma kafan wando mutum ya nannaɗe. Ba a son haka. Amma gayan shi makaruhi ne, an kyamaci mutum ya haka din. Amma in akwai wata lalura da za ta iya sa hakan, to babu laifi. Amma mutum ya warware hannun rigansa, ya warware kafan wandonsa, shine yafi. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu ya ce shin wanda yake ciwon asma, ce asthmatic patient, za a iya musu allura? E, in alluran bai kama da abinci ba, duk babu laifi, wannan baya karya azumi. Duk wata allura da ba zai ɗauki ma'anan abinci ba, babu laifi, za a iya ma mutum ko da yana azumi, baya karya azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Su masu asma ko inhaler da suke shakawa duka baya karya azumi. Shine malamai suke ce mishi bukhahur ribawi, shine wannan inhaler da ake shaka musu. Eh, wannan baya karya azumi, baya karya azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayan sallama sai fatan alkhairi, ya ce tambaya ta ita ce, dan Allah a cikin Ƙur'ani ko hadisi akwai inda aka ba da umarni ƙarara dangane da raka'o'in sallah? Misali a ce asuba raka'a biyu, azahar raka'a huɗu har zuwa isha, banda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. To babu. Manzo Allah shi aka ce ya bayyana mana Qur'ani. Manzo Allah shi ne ya bayyana lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bayan ya dawo washe gari Mala'ika Jibril ya zo ya koya ma yadda Annabi sallallahu yadda ake sallah. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Wa ya aiko mala'ika Jibril? Allah mai aiko shi. Inda Allah ya ga dama sai ya aiko shi a matsayin me? Ya saukar da shi a matsayin aya a cikin Qur'ani. Amma saboda a koya ma manzon Allah aikace da kuma nuna mishi lokacin sallah, a rana na farko sai zo a farkon lokacin sallah. A yini na biyu kuma manzo Allah yana ta jiran shi farkon lokacin sallah, sai bai zo ba, sai a ƙarshen lokacin sallah sai ga mala'ika Jibril ya zo, suka yi sallan asuba, azahar yayi, suka yi sallan azahar, suka yi sallar la'asar, magariba, isha'i. To kaga a lokacin ne aka koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah shi yake bayanin Qur'ani, ba wanda ya isa ya maka bayanin Alqur'ani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kuma suka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk wani wanda zai ce maka wai shi Qur'ani ya ishe shi, to wannan ƙarya yake yi. Ka fita batun sama, ka fita batun shi kawai. Wannan sai dai mu yi musu addu'a Allah ya shiryar da su kawai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To kaga akwai abubuwa da yawa a cikin sallah wanda babu su a cikin Qur'ani, sai a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka koya. Dan haka a cikin Qur'ani babu, sai ka koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi aka ce bayanin Alqur'ani. Amma sallolin guda biyar fa, Allah maɗaukin sarki ya ambato su ayoyi da yawa. Na da ciki misali, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga Allah ya jero salloli guda biyar ga baki ɗayan su, daga asuba zuwa isha'i, dukkan su sun shiga ciki. To kaga dukkan wannan akwai ta hanyar ishara. Amma a ce sallan asuba da ake kiranta salatu subuhi, kaga nan dai Allah madaukin sarki ya kira ta sallan alfijir, saboda sai alfijir ya fito ake yin ta. Yawa. To kuma Fatiha ma ana kiranta, Allah ya kira ta da alfijir. To don haka sallan alfijir ana kiranta sallan asuba. To ba za ka ga sallan asuba ƙarara ba, ba za ka ga sallar isha'i sunanta sallan isha ba. Wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya sa musu suna. To don haka kenan Ƙur'ani ba zai fassaru ba sai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka saukar mawa, shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa sanin maganar Allah maɗaukakin sarki. Shi ya tashi saboda fa'ida da falala na sallah. Dukkan sauran ayyuka na ibada akan yi ma manzan Allah wahayi ne, amma sallah manzan Allah ya tashi da kanshi ya je ya karɓo sallar, da kanshi ya tafi. Mala'ika Jibril ma akwai inda aka kai ya ce to ni ma nan zan tsaya, kai ka ci gaba da tafiya. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai Sidratul Muntaha, sannan yayi magana da Allah madaukakin sarki, yayi magana da Allah madaukakin sarki, sannan ya karɓo salloli, aka bashi salloli guda 50. Ya gangaro, Annabi Musa ya tare shi a hanya. Me ya faru? Ya ce Allah ya bani salloli guda 50. Ya ce wallahi ka koma, al'ummarka ba za su iya ba. Ya ce wallahi ina da experience sosai tare da al'ummata Banu Isra'il, mun buga da su sosai, mun yi gwagwarmaya da su. Ya koma, aka rage 10, aka ƙara ragewa, aka yi ta ragewa har ya rage saura 5. Duk da haka sai da Annabi Musa ya tara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ka koma, a cikin al'ummanka ba za su iya ba. Ashe Annabi Musa ya faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina jin kunyan Allah maɗaukakin sarki, ba zan koma ba. To Allah maɗaukakin sarki ya ce to shikenan, yanzu na farlanta muku salloli 5. Kaga duk wannan hadisi ya zo, salloli 5, amma aladan guda 50 ɗin, aladan guda 50. Da haka idan kai sallar asuba kaman kayi sallah guda 50 ne ita kanta asubar. In kai azahar kaman kayi haka ne, saboda Allah yana ninninka ladan ne, yana ninninka ladan. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka Qur'ani ba zai fassaru ba sai tare da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da maganganunsa da ayyukansa. Wannan ya ce ya matsayin wa'inda ba sa bin liman, bi ma'ana sau da kafa, ba sa bin liman kamar yadda ya dace. To dama shi bin liman ba a so ka riga liman, ba a so ku yi tare da shi, ana so yana yi sai ya yi tukunna sannan ka yi, kamar yadda muka yi bayani. Ya ce sai ya ba da misali, Ya ce za ka ga mutum ya yi sujada farko har liman shi ya ɗago, amma shi bai ɗago daga sujadar ba. Ko kuma zaman tahiya, har liman ya miƙe ya ci gaba da karatu, shi amma yana nan yana zaman tahiya. Ko zaman tahiyan ƙarshe liman ya daɗe a tahiya, shi kuma yana sujada bai ɗago ba. To wannan ya saba ma bin liman, ya saba ma bin liman. Ba a so kai jinkiri da yawa wurin bin liman, sannan ba a so kai gaggawa ka wuce liman ɗin. Da haka yana yi sai ka yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yi ya kuma ya karantar, kamar yadda muka kawo hadithi ina ga jiya ko shekaran jiya, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman ne dan ku cika sallah da shi, ku yi koyi da shi. In yayi kabbara ku yi kabbara. Kaga yana yi ya gama nashi sai ku yi. In yayi ruku'u ku yi ruku'u. In ya dago ku dago, kar ka jinkirta. Yana dagowa sai kai ma ka dago. Sai dai ba a so ka yi tare da shi, ka lura sai ya gama dagowa sannan kai ma ka dago. In ya tafi sujada kai ma ka tafi sujada. In ya dago ka dago. Wannan shine ake kira bin liman. Da aka jinkirtawa din shi ma malamai sun yi magana akai, bai dace ba. Wallahu ta'ala alam. Amma wannan kaga sai ka bari in kana sallar nafila sai ka jinkirta kai addu'ar ka a sujada yanda kake so, ka daɗe a ruku'u yanda kake so. Amma in dai liman kake bi, to ya kamata liman yana dagowa kai ma ka dago. Nan bayan sallama ya ce ina hukuncin mai yin sallah a gida kuma yana jin kiran sallah a masallaci? To sai mu ce kila mazhaban Malikiya ya ɗauka, a masa uzuri. Su mazhaban Malikiya su suna gani jam'i ba wajibi ba ne, amma kuma jamhurin malamai sun fi su hujja. Hujjojin jam'i wajibi sun fi yawa. Da haka in mutum ya yi sallah shi kaɗai yana da lada ɗaya ne tal, in ma ta yi kyau kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul jama'ati tafdalu ko afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Sallah a cikin jam'i ya fi falala fiye da sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wanda ya zo ya yi jam'i zai samu lada 27, kai kuma ɗaya za ka samu in kai kai kaɗai a gida. To a wannan sai Malikiya suka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce bai da sallah ba. Ba ce dama ba shi da sallah ba. To amma kuma hadisai da suka nuna a zo masallaci wajibi ne sun fi yawa. Na daga ciki bari mu kawo ko guda uku. Hadisi na farko, hadisin wani makaho daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tambayi manzon Allah, ce ya manzon Allah, bani da ɗan jagora, sannan garin Madina akwai kwazazzabo, akwai ramuka, akwai duwatsu, daga gidana zuwa masallaci akwai tazara, ko za a mun uzuri in yi sallah a gida? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce eh. Har ya tafi sai ce bawan Allah dawo dawo dawo, hal tasma'un nida'a, ko kana jin kiran sallah in aka yi kira sallah? Sai ce eh ina ji. Sai ya ce to fa ajib, to fa wajibi ka zo masallaci. Sai suka ce to wannan yana nuna cewa wajibi ne sallar jam'i, sai dai in wani uzuri ya same ka in kai a gida. Na biyu, hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya ce wata rana ya ce na kusa in ɗibi wasu daga cikin sahabbaina mu tafi mu je daji mu samo itace, sannan umarci wani daga cikin sahabbaina ya ja mutane sallah. Lokacin da ake sallar jam'i mu kuma za mu tafi mu bibiyi gidajen wanda ba sa zuwa sallar jam'i duka mu ƙona gidajen nasu. To kaga duk abin da manzo Allah ya magana, ji ba tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce za mu ƙona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i, duk da cewa a gidan akwai iyalansu, ba su kaɗai ba ne, akwai 'ya'yansu ko yawwa. Kaga mata ai sallar jam'i ba wajibi ba ne a kansu. To amma manzo Allah ya ce za mu tafi sai mu ƙona gidajen saboda me? Ba sa zuwa sallar jam'i. To kaga wannan yana nuna cewa lallai sallar jam'i wajibi ne. Sai kuma maganar sallar asuba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar isha'i da sallar asuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce mutum ya san garaɓasa da ladan da yake cikin wannan sallolin, da ya zo koda da rarrafe ne sai ya zo ya halarci sallan. Koda da rarrafe ne kenan, koda ba zai iya tafiya ba zai fito daga gida ya zo. To dukkan wa'innan da makamantan irin wa'innan hadithan suna nuna sallar jam'i wajibi ne. Sallar jam'i wajibi ne kuma ta fi lada. Kaga bayan lada 27 da ake samu, Sannan ana gafarta ma duk wanda suke cikin masallacin ta dalilin zuciyar mutum ɗaya da mala'iku. Allah Maɗaukakin sarki zai ce ku duba zukatansu. In aka samu zuciyar mutum ɗaya tsarkakakkiya, sai Allah ce to duka na gafarta musu wanda suke cikin masallacin. Sannan yawa kuma yana ƙara muku lada. Yawa a jam'i yana ƙara muku lada, banda wancan ladan 27. Wannan lada 27 ɗin, ko kuma a wata ruwayar 25, banda ladan karatun Ƙur'ani fa da za ka yi harafi ɗaya lada 10, banda ladan tasbihi, ladan sallan ne ga baki ɗaya da Allah maɗaukin sarki zai baka. To duka wannan yana nuna cewa lallai a zo masallaci ɗin in babu uzuri, babu lalura, shi yafi, shi yafi. Duk da mazhaban Malikiya su ne suka karkata kan cewa sallar jam'i ba wajibi ba ne, za ka iya yi a gida. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyu ce, malam, ina hukuncin yin maganan mutum bayansa? Wannan haramun ne, ana kiran shi giba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye sa, ya manzo Allah, me ake kira da giba? Sai ce zikiruka akhaka bima yakrah, ambatan dan uwanka da abin da in ya ji ba zai ji daɗi ba, shi ake kira giba. Sai suka ce to in muna tattaunawa ne, ya Rasulallah, ara'aita in kana fi akhi ma aqul, ya manzon Allah, me kake gani in dan uwana din abin da nake faɗa din yana tare da shi? Manzon Allah ya ce tabbas kayi gulma, gulman kenan, ai gulman kenan. To wannan haramun ne. Kuma shi wannan irin wannan Allah baya yafewa har sai ka nemi yafiyan mutum, sai ka warware masa me kace, me ka faɗa, sannan Allah maɗaukin sarki ya yafe maka. Kuma a cikin Alkur'ani ma Allah maɗaukin sarki ya gaya mana suna daga cikin abubuwa, suna daga cikin kaba'irai. Wala yaktab ba'dukum ba'da, ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah ce kada sashin ku su dinga giban sashi. Shin ɗaya daga cikin ku zai iya ga ɗan uwan shi a mace ya mutu ya ɗauki wuƙa ya ɗibi naman jikinsa ya ci? In ba zai iya ba to Allah ya ce fakarihtumu, ita ma gulman da giba da yi da mutane a bari shine yafi alkhairi. To yana daga cikin kaba'irai, musulunci ya hana yin haka. Tambaya ta uku ya ce ina hukuncin musulmi da baya sallah, baya azumi, duk wa'innan abubuwan baya yi? To kaga wa'innan sunan musulmi ne kawai. Kaga babu abinda malamai suka nuna cewa yana fitar da mutum addinin musulunci kamar sallah. Kaga sallah, malamai suka ce ko da ka tabbatar da sallah wajibi ne, ba kai jayayya akan sallah ba, amma sai baka yin sallar kawai, wasu suka ce ka fita daga addinin musulunci, mutum ya fita daga addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ce azaba ta tabbata ga masallata. Su waye? Su ne wanda suke sakaci da sallah. Duk da malamai sun fassara, wasu sun fassara cewa wanda yake jinkirta lokacin sallah din, ya ƙi lokacin sallah akan lokaci kuma ba da wani uzuri ba. To don haka mutum ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithai da yawa ya ce tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Shine daga cikin hujjojin da suka faɗa. Alkawarin da yake tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki da tsakanin wa'inda suke ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya batta kuma ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. Wannan hadithai ne ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a matsayinka na musulmi baka sallah, to musuluncinka yana da alaman tambaya. A matsayinka na musulmi baka azumi, to musuluncinka yana da alaman tambaya. Domin babu wani rukuni wanda yake mai girma bayan kalmatu shahada, bayan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, bayan wa'innan ba abin da ya kai girman sallah. Sai sallah ita take biye musu. Yanzu kaga za ka iya samun lalura ba za ka yi azumi ba, za ka iya samun in baka da kuɗi ba za ka yi hajji ba, in baka da kuɗi ba za ka ba da zakka ba. To amma sallah fa, sallah sai ka lokacin da ka fita daga hayyacinka shine sallah take faɗuwa a kanka. Da haka sallah tana kan kowa, sallah tana kan kowa. Ka ba in ana yaƙi ma Allah maɗaukin sarki bai ɗauke sallah ba. In ana cikin halin tsoro Allah bai ɗauke ma mutum sallah ba. Baka da lafiya kana kwance Allah bai ɗauke maka sallah ba. Har za ta kai ga lokacin da ko alwala ma mutum ba zai iya ba a ce sallar haka saboda girman sallah.
To don haka mutum ya ji tsoro, kaga barin sallah ko kai wata ka tsallake wata, to wannan bala'i ne da musiba akan mutum, ya maza ya tuba ya bari ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya insha Allah sai mu ci gaba da karatu. Ce shin malam, akwai falala akan wanda suke yin wanka su sa sutura mai kyau su zo masallaci domin sallah ko karatu? Sannan kuma menene matsayin wanda zai shigo masallaci da datti a jikinsa domin ibada? To ai Allah Maɗaukakin sarki ne ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. Aya ce a Qur'ani fa, ku yi ƙawa ku yi ado lokacin da za ku zo masallaci. Eh, Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa, ku yi ƙawa ku yi ado lokacin da za ku zo masallaci. Wannan aya ce a cikin Qur'ani. To don haka umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Amma ka zo masallaci biji-biji, ko ka zo masallaci kana wari ka cutar da mutane, ko ka zo masallaci da kaya masu datti, ko kai alwala dan takalminka na 50,000 ne ko 100,000, ka ruko takalmi ka tako mana datti ka kawo mana masallaci. Ka yadda ka kawo datti masallaci, amma takalminka na 100,000 ba ka so ya jike, wai kafanka akwai ruwa, amma ruwan da dattin kuma ya zo masallaci. Duk wa'innan haramun ne, babu kyau. Duk wanda ya kawo kazanta masallaci, manzo Allah ya ce in bai ɗauke ba yana da zunubi, yana da zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaftace masallatai, ku sa musu turare, ku sa musu turare, ku haskaka su, ku sanya fitilu. Duk wanda yake sa fitila a masallaci za a haskaka masa gobe kiyama. Wannan duka umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake zuwa masallaci da datti, wannan ya saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma ayan Alqur'ani. Allah ne ya ce kai ado kai kwalliya in zaka zo masallaci. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, menene aikin alkhairi da ya kamata mata masu al'ada su dinga yi cikin watan Ramadan? Da yawa. In akwai abin da ta haddace na Alkur'ani za ta yi ta karantawa, babu laifi, babu laifi. Dan bal wasu ma malaman suka ce za ta iya ɗaukan Alkur'anin ta karanta, amma mu tsaya a mazhaban mu na Malikiya, za ta karanta abin da yake kanta, ba komai. Za ta yi istighfari, za ta yi addu'a, duka. Za ta tashi da daddare yadda ake tashi ta yi addu'anta, ta yi addu'o'i, ta yi istighfari, duk wani zikiri wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta karanta, babu laifi. Duk ba a hana wannan ba. Ayoyi na neman tsari, azkar, in za a yi bacci a karanta qul huwallahu, falaki da nasu da ayatul kursi, duk ba a hana ta ba, duk za ta iya. Duk wannan ayyuka ne na alkhairi za ta iya. Za ta iya sadaka, za ta iya sauraron karatu, duk wannan ya halatta. Duk wannan ayyukan alkhairi ne da mace da take cikin jinin al'ada ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, za ta iya yin wasu ayyuka na alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A sai yau insha Allahu za mu shiga cikin sabuwar sura bi iznillah. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillah, jazakumullahu bi khair. A surar da za mu shiga ita ce sura ta 31 a jerin surori na Alkur'ani daga Fatiha zuwa wannan sura da ake kira Suratul Luqman. Ayoyinta 34, an saukar da ita a Makka, amma wasu malamai suka ce akwai ayoyi ukun ƙarshe sun sauka a Madina, amma mafi yawancin ayoyinta makiyya ne. To wannan sura, Suratul Luqman, malamai sun yi saɓani a kan shi. Wasu suka ce annabi ne, wasu suka ce mutumin kirki ne. Amma wannan za mu bar shi sai mun zo kissan nashi tukunna, za mu ji wane ne shi, annabi ne ko mutumin ne da Allah maɗaukin sarki ya bashi basira da ilimi da hikima har ya cancanci Allah Maɗaukakin sarki ya kira sunan sura sukutun da guda da sunansa. Kai ka san wannan kawai ya isa daraja.
Daga jin wannan kasan yana da falala a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah ya kira sunayen surori da wasu annabawa ko wasu kuma ma ba annabawa ba, kaman Ali Imran, kaga ba annabi ba ne shi. Kaman suratu Maryam, Maryam ba annabiya bace, ba annabiya mace, ba wani manzo mace. To kaga dukkan wannan falala ne daga cikin falalan Allah Maɗaukakin Sarki, ya kira sunan sura ya sanya mata suna daga cikin sunayen wasu mutanen kirki, wasu kuma annabawa ne da manzanni, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma suran suna. Sannan abin da zai nuna maka ƙur'ani daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki yake, ƙur'ani gagara ba ne. Yanda wa'innan Allah Maɗaukakin Sarki ya jero wa'innan surorin ko wannan ayoyin da malam ya karanta, in ka koma Suratul Baqara haka Allah Maɗaukakin Sarki ya jero irin wa'innan ayoyin. Wannan zai nuna maka ƙur'ani gaskiya ne, ƙur'ani daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki yake. Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe da alif lam mim. Surori shida ne Allah ya buɗe da haka. Kaga biyu a farko, sai ga kuma guda huɗu a tsakiya. Kaga Suratul Baqara alif lam mim, Ali Imran alif lam mim. To sai aka tsallake aka tsallako kuma sai Suratul Rum da muka karanta, ita ma alif lam mim. Ga Suratul Luqman alif lam mim, ga Suratu Sajada ita ma alif lam mim ne. Duk wa'innan alif lam mim zaga guda huɗu suna nan, ga guda biyu kuma a can sama. Wannan zai nuna maka Qur'ani daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki yake. Sannan dama bayani ya gabata tun a cikin Suratul Rum cewa wa'innan haruffa guda uku Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su, ba wanda ya san ma'anansu. Malaman tafsiri daban-daban daban, kowa ya ijtihadin sa, a ƙarshe sai ya ce Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani. Alifun da lamun da mimun, wasu suka ce sunayen Allah ne, wasu suka ce a'a sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wasu suka ce a'a da alifun da lamun da mimun su suka fi yawa a cikin sura, kowa da ijtihadin sa. Wasu suka ce a'a Allah Maɗaukin Sarki yana challenging Larabawa da ya ce su kawo Ƙur'ani ko su kawo sura ta Alƙur'ani suka kasa, aka ce su kawo sukutun da guda na Ƙur'anin gabaki ɗayansa suka kasa, aka ce surori 10 suka kasa, aka ce sura ɗaya, aka ce aya ɗaya suka kasa. To sai Allah ya ce ga wasu haruffan ku kawo mun ma'anansu, in dai ku Larabawa ne kuna ji da fasaha da Larabci, to ga alifun da lamun da mimun me ma'anansu. To kowa in ya gama bayaninsa sai ce Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani da abin da ya saukar. Da haka mu ma sai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki shi ya bar ma kansa sanin ma'anan alif lam mim, alifun da lamun da mimun. Sai Allah ce tilka ayatul kitabil Hakim. Kaga sai Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da tilka. In aka ce tilka suna ne da abin da ake nuna abu da yake nesa. In aka ce tilka shine that, shine tilka da Turanci. Kaga in ka ce that abin da yake nesa kenan, abu guda ɗaya da yake nesa. To kaga tilka ga Ƙur'anin kana karanta, amma Allah maɗaukin Sarki sai ya ce maka tilka ayatul kitabil mubin Hakim anan. A can kuma sai aka ce zalikal kitabu la raiba fi. Shi ma zalika suna ne da ake nuna abin da yake namiji guda ɗaya abin in yana nesa sai a ce zalika. To tilka kuma abu guda ɗaya wanda yake mace ne da Larabci sai a ce tilka. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ga Ƙur'anin a gabanmu muna karanta sai ce zalika? Sai malamai suka ce wannan yana nuna mana girman Alƙur'ani. Wasu malamai suka ce to ai Alƙur'anin dama yana cikin Lauhul Mahfuz ne, to shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wancan da kuke gani. Wasu suka ce a'a, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya janyo hankalinmu ne. Idan abu yana kusa da kai baka cika mai da hankalinka ba, amma idan yana nesa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da shi. In yana nesa kafi mai da hankalinka, sai ga duk abin da yake kusa ce a ba komai, dandanan za a samu. Amma abin da yake nesa kafi ƙwazo, kafi mai da hankali akan ka same shi. Shi yasa a cikin Alƙur'ani duk inda aka yi maganan aljanna, duk inda aka yi maganan aljanna to Allah Maɗaukin Sarki tilka yake sawa. Ka gane aljanna tana da ɗaukaka, tana da matsayi, sai ka yi aiki za ka samu. Amma duk inda wuta ta ce sai Allah Maɗaukin Sarki ya ce wannan tana kusa, sai amfani da kalmar hazihi. Hazihi shine this wanda ke kusa da kai, tilka kuma that. To amma duk inda wuta take sai ka Allah Maɗaukin Sarki ya ce hazihi, hazihi naru, Wannan ita ce wuta take dab da kai. Amma aljanna fa, sai Allah madaukakin sarki kaji ya ce tilkal jannatu, waccan ita ce aljanna. Saboda me? Ka mai da hankali ka gane cewa sai an yi aiki aljanna maɗaukakiya ce. Ka gane cewa aljanna kuma a sama take, ita kuma wuta ƙasa ne. To saboda Allah maɗaukin sarki ya janyo hankulanmu, shi yasa sai Allah maɗaukin sarki yake amfani da wa'innan kalmomin. Tilka ayatul kitabil Hakim. Allah ce wa'incan su ne ayoyin littafi wanda yake mai hikima. Ƙur'ani cike yake da hikima, ƙur'ani cike yake da ilimi da maganganun Allah Maɗaukakin sarki. Duk wata aya da zaka ɗauka a cikin Alƙur'ani, to akwai hikima a ciki, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa ma ya kasance duk ibadar da Allah zai umarni da ita, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da ita, akwai hikimar Allah a ciki, ko ka sani ko baka sani ba. Ya ishe mu misali abin da yake kusa da mu, ibadar da ake azumi. Ai ko ranar da za mu buɗe karatu mun faɗi hikimomin azumi. Daga cikin hikimomin azumi, ya koya maka haƙuri, hikima ce. Ya koya maka amfani da lokaci, ya nuna maka taimakon waɗanda ba su da shi. Ka ji yunwa, ka ji kishi, kai kullum ka saba cin abinci, to wani shi a shekarar haka yake ma bayi da abincin. To duk wannan su ne hikimomi fa da fa'idodi, ƙara maka tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To haka in ka zo sallah, sallah akwai hikimomi da yawa a cikinta. Na daga ciki ka gana da Ubangijinka, ka miƙa ma Allah Maɗaukakin sarki matsalolinka. In ka zo aikin hajji, yana da falala, yana da falala, yana da kuma hikimomi da yasa. Yana daga cikin hikimomin dan ya dinga tuna maka da lahira. Aikin hajji, yanda za a baro Arfa, yanda za a yi tsayuwan Arfa, kowa yana wurin ko, to haka za a tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Yanda za a dawo Muzdalifa, a zo a kwana, kaga kowa a kwance. To haka duniyar za ta zama, za ta zama ba kowa, kowa yana kwance yana cikin kabari kafin lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai busa ƙaho kowa ya tashi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai littafin Allah Maɗaukakin sarki shine Alƙur'ani, maganar Allah Maɗaukakin sarki wanda ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da lafazin da ma'anar kuma. Alhakim kuma mai hikima. Allah Maɗaukin sarki karan kanshi mai hikima ne, don haka maganar sama magana ce ta hikima. Hudan wa rahmatan lil muhsinin, dan ya zanto shiriya da rahama da jin kai ga masu kyautatawa. Ashe ba duka ba, a can shi ya suwaye kuma masu kyautatawa? Shi yasa a can sai Allah ya ce hudan lil muttaqin. Duk wanda yake tsoron Allah Maɗaukakin sarki, to zaka ga yana kyautata aikinsa. Duk wanda yake mai takawa ne, to yana tausayi. Duk wanda yake mai takawa ne, yana kyautata dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa, sawa'un haƙƙin da ya ratayu tsakanin shi da Allah, ko haƙƙin da ya ratayu tsakanin shi da ɗan ƴan uwansa ‘yan adam, ko haƙƙin da ya ratayu a kansa, duka zaka ga yana kyautatawa. To kaga a nan aka karanta hudan wa rahmatan, shi kuma Imamu Hamza yana karanta hudan wa rahmatun, sai ya zama khabar kenan. In aka koma gidan larabci, wanda suke jin larabci, wanda ya san Arabic grammar, sai ya zama hudan wa rahmatun. Rahmatun sai ya zama khabar ne almuta'alliqun bi muhtada mahzuf, shine huwa. Shi Qur'ani huwa hudan wa rahmatun. Shi Qur'anin nan da aka ce ayoyinsa akwai hikima a ciki, to shiriya ne fa a ciki, wa rahma, da rahama da jin kai. Shi yasa ko shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa mana wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dai ka zanto rahama ga mutane. Manzon Allah kuma rahama ne ga al'umma. Dan manzon Allah ya samu ana cikin duhun jahilci da ɗimuwa da wauta da faɗace-faɗace, kashe-kashe, wanda yake da ƙarfi ya kashe wanda ba shi da ƙarfi. Akan ƙwanka za a yi shekara 40 ana yaƙi. Haka aka aiko Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, ya samu Aus da Khazraj, ƙabilu daban-daban suna yaƙi da juna. Ɗan abu kaɗan sai a tada yaƙi kawai, wa'innan su shirya, wa'innan su shirya, ai ta gwabza yaƙi, ai ta yaƙi, ana kashe mutane. Ba a san abin da za a bauta mawa ba. Masu bautar rana na yi, masu bautan gunki na yi, masu bauta, mutum ya sassaka gunki da kanshi. Akwai gunkin gida, akwai gunkin da in za a yi tafiya a sassaka shi, akwai gunki na tafiya daban wanda za a bauta mawa. Mutum da kanshi Ya je ya samo ka itace ya sassaƙa kuma ya bauta ma wannan abun da hannun shi ba, wai ya haɗa Allahn shi da kanshi. Shi Allahn haɗa shi ake yi, ba shi yake haɗawa ba. Shi kuma Allahn gaskiya shi yake halitta ko? Shi kuma Allahn ƙarya fa halitta shi ake yi. To kaga ko a nan a hankalce ma, a ɗabi'a ta ɗan adam da Allah ya halicci mutum, duk wanda yake da fidira salima, hankali kubutacce, zai gane cewa wa'annan abubuwan ba abun bauta ba ne. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu duniya da hasken Qur'ani. Allah ya haskaka duniyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da hasken tauhidi, hasken imani, hasken Qur'ani, duka ya haskaka duniyar. Shi yasa so da yawa a cikin ayoyi Allah maɗaukakin sarki yake cewa muka fitar da mutane daga duhun jahilci da kafirci da shirka zuwa hasken musulunci. To shi Qur'ani haske ne ga al'umma, kai ma in ka karanta shi haske ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma muka saukar a cikin alqur'ani abin da yake rahama ne da waraka da dukkan wanda yake mumini. Amma shi azalimi fa sai dai asara yake kara masa da tabewa. To qur'anin nan shiriya ce a ciki, duk wanda ya bi qur'ani ya shiriya. Sannan wa rahma, qur'ani rahama ne, tausayi, jin kai. Saboda me? A ciki ne zaka samu hanyar da za ta kai ka aljanna. A ciki ne zaka samu hanyar da za ta nuna maka hanyar da zaka samu ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. A ciki ne zaka samu bayanai da za su kare ka daga fadawa cikin azaba. Za ka samu ayoyin da za su maka gargaɗi kar ka fada cikin musiba da bala'i. A ciki ne yadda za ka samu yadda za ka yi mu'amala a rayuwa. A ciki ne ake bayyana maka abin da ya halatta a gare ka da abin da ya haramta. Ya za ka yi kasuwanci, ya za ka yi mu'amala da mutane, komai, ya za ka yi zamantakewa na auratayya tsakaninka da 'ya'yanka, me haƙƙi tsakaninka da iyalanka, menene haƙƙi, sallah, azumi, aikin hajji, zakka, duka yana can a cikin alƙur'ani. To ashe ƙur'ani rahama ne. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama kullum yakan yawaita faɗa in yana ma sahabbai huɗu ba, ya ce na bar muku wasu abubuwa guda biyu wanda in kuka yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba har abada, shine ƙur'ani da kuma sunnata, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau sai aka samu wanda suke raba ƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wai su ƙur'ani ya ishe su. To da haka ƙur'anin nan shiriya ne, rahama ne, jin ƙai ne, kuma shine littafin da ya shafe dukkan sauran littattafai, ya shafe shari'ar shi, ta shafe dukkan shari'o'in da suka gabata. To amma kuma ba shiriya da rahama ba ne ga kowa sai ga wanda Allah ya zaɓa. Ya ce lil muhsinina, ga masu kyautatawa. Su waye masu kyautatawa? Su ne masu tsoron Allah. Shine a can Allah ya ce hudan lil muttaqin. Kuma su waye al muttaqun? To shine Allah madaukin sarki ce alladhina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaida sallah. A lura, Allah bai ce wanda suke yin sallah ba. Tsaida sallah daban, yin sallah daban. In aka ce tsaida sallah, iqamatus sala, shine a tsaida ta lokacinta, duk abin da ya shafe ta, alwala, tun daga alwala, tsarki, alwala a cika lokacinta, a yi ta da rukunanta da sunnoninta da wajibanta, duk a cika su. Sannan ta kuɓuta daga dukkan abin da zai iya ɓata ta. To wannan shi ake nufi da tsaida sallah. Sannan kuma suna ba da zakka, suna ba da zakka, zakka na kuɗi, zakka na dabbobi, zakka na kayan kasuwanci, zakka na kayan gona, dukkan wannan ya shiga ciki. Kowanne kuma yana da nisabinsa. Ma'anar zakka shine tsabtace dukiya da kuma tsabtace mutum daga zunubi. Ba za ka taɓa yin kasuwanci ba ka samu kurakurai a ciki ba. To ita wannan zakkar da kake fitarwa ita ce take tsarkake dukiyar, ta tsarkake ka daga zunubi kuma. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni: khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ce ya manzon Allah, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka dan ta tsarkake su kuma ta tsarkake dukiya. Wa salli alaihim, kuma kai musu salati. Duk wanda ya kawo zakka ka ce ya Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa daga gare shi, kuma ya Allah kai masa aminci, bi ma'ana Allah ka gafarta masa.
Domin salatinka a gare su za su samu natsuwa. To shi yasa zakka ƙazanta ne na dukiya. Shi yasa Ahlul Baiti ba sa cin zakka. Ba sa cin zakka domin zakka ƙazanta ne. Kakar a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙwace dukiyoyin mutane. Shi yasa kaga lokacin da zai aiki Mu'az bin Jabal, zai aike shi Yaman, sai ya ce to ka gaya musu in sun yi imani da tauhidi to sai ka ƙara musu, yan sai a je sallah. Sai ka gaya musu Allah ya farlanta musu salloli a cikin yininsu da darensu. In suka yi imani to sai ka ƙara musu. Dama haka ake karatu, sai an fahimta sai a ƙara. To sai ka gaya musu Allah ya umurce su da su dinga fitar da zakka na dukiyansu, a karɓa daga mawadata a baiwa talakawa. Kaga akwai hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karɓa daga mawadatansu sai ka ba talakawansu. Kaga ba za su ce an ƙwace musu dukiya ba. To da haka dukiya, zakka sai aka haramta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da alul baiti, aka halatta musu, aka haramta musu cin zakka, aka haramta musu cin sadaka. Kar a ce manzo Allah yana ƙwace dukiyoyin mutane. To zakka kazanta ne na dukiya, kuma aka fitar aka ce to in kana so ka sarkaka ga jinsin mutanen da zaka bai wa zakka ɗin. To su wanda Qur'ani yake zama shiriya ya zama rahama a gare su, masu kyautatawa masu tsoron Allah, su ne wanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakkan dukiyansu. Sannan wa hum bil akhirati hum yuqinun, game da lahira kuma suna masu sakankancewa, suna masu sakankancewa. Akwai kiyama, tabbas kiyama za ta tsayu, tabbas. Su waye suka zo karɓar ransa? Mala'ikun rahama ne ko mala'ikun azaba? Dama dole ne cikin biyu, ko mala'ikun rahama ko mala'ikun azaba. Da haka mutum ya shirya. Shi yasa kullum ake so bawa ya zama cikin aikin alkhairi, ka zama cikin aikin alkhairi, ka zama cikin dokokin Allah madaukakin sarki. Kar ka dinga fita daga dokar Allah madaukakin sarki, kar ka dinga sabon Allah. To su daga cikin siffofin al-muhsinun kuma al-muttaqun shine wa hum bil akhirati hum yuqinun, suna da yaqini tabbas akwai lahira, akwai lahira, ranar da Allah zai sa kowa ya tsaya a gabansa, ranar da za a yi mutum hisabi, yawmuddin, yawmul hisab, duka yawmut tagabun, duk Allah ya kira ta yawmul qiyama, saboda tsananin tsayuwar da za a yi a gaban Allah madaukakin sarki yake kiranta da yawmul qiyama. Kaga har sura guda Allah madaukakin sarki ya sa ma suna suratul qiyama. To Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, wanda suka tattaro wannan siffofin suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, sun yi imani da lahira. Kaga wannan ya tattaro mana duka rukunan imani da kuma rukunan addinin musulunci, duka suna cikin wannan aya. Kaga idan ka ce Qur'ani hudan wa rahmatan lil muhsinin, to ai mutum ba zai zama mai kyautatawa ba, dole sai ya zama musulmi.
Kaga kalmatu shahada ya fito. Sannan sai tsaida sallah. Tsaida sallah kuma sallah aiki ne ko? To azumi ma aiki ne. Azumi ma aiki ne. Wa yu'tu zakka, da ba da zakka. Kaga aikin hajji shi ma ai aiki ne kuma da dukiya. In baka da dukiya, aikin hajji bai wajaba a kanka ba. Sai ka samu guzuri da zai kai ka ya dawo da kai. Walillahi ala nasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Ga wanda ya samu ikon zuwa, wanda yake da guzuri, yake da kuɗin da zai kai shi ya dawo da shi. To aiki ne na dukiya ashe. Ashe ya shiga cikin zakka. Zakka ma aiki ne na dukiya. Kaga rukunan addinin musulunci guda biyar sun shiga. Sai rukunan imani fa, shine kai imani da Allah Maɗaukakin sarki. To wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki ai shine yake sallah dama. Wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba da zakka. Sannan imani da cewa akwai ranar lahira, duka wannan imani ne, yana babi na imani. Sai Allah ya ce wa'innan mutanen ula'ika ala hudan min rabbihim, wanda suka tattara wannan siffofin suna kan shiriya, shiriya ta ubangijinsu. Duk ko wanda yake kan shiriyar Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya isa ya batar da shi. Wa ula'ika humul muflihun, kuma wa'innan su ne za su samu babban rabo a gobe kiyama. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana alfalah, mafi yawanci Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan aljanna ne. Shi yasa a can ya ce qad aflaha almu'minun, hakika mu'minai sun ci nasara. Kaga can kuma sai ya ce alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Ashe cin nasara shine kai imani da Allah, ka tsai da sallah, in kana da dukiyan da ya kai nisabi ka ba da zakka. To kaga dukkan wannan aiki ne na wajibai, aiki ne na farillai, wanda su kadai in ka tsaya ka kiyaye su sunan ka mumini. Shi yasa Allah ya ce ai masu imani ne. Kaga can Bakara sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. To mutum bai zama mai cikakken imani sai ya tattara wa'innan siffofi. To da haka suna kan shiriya ta ubangijinsu, da haka ba wanda ya isa ya batar da su. Dama duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya iya shiryar da shi. To kuma su ne wa'inda suke 'yan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wa'innan bayin Allah da suka tattara wannan siffofin. Na ga za mu tsaya akan aya ta 5, sai Allah ya kai mu gobe bi iznillah sai mu ci gaba daga inda muka tsaya, mu faɗi hikimomi da fa'idojin wannan ayoyin. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah muke roƙo, ya Allah, wannan azumi da muke yi, Allah ka sanya mu cikin wanda kake yantawa, ka sanya mu cikin wanda kake magafara, ka sanya mu cikin wanda kake marahma. Allah muna roƙonka, mutane daban-daban suna da buƙatu daban-daban daban, ya Allah ka biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya gida da asibiti, wanda kuma suke da lafiya Allah ya kare su da lafiya. Ya Allah muna roƙonka, wanda suke cikin damuwa da kunci ya Allah ka yaye musu. Ya Allah maɗaukakin sarki ka yaye musu. Ya Allah maɗaukakin sarki ka yaye musu. Muna roƙonka ya Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu ka yi musu rahma. Yanzu na ake gaya mana rasuwa, akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Baba Kano wanda kullum muna nan tare da shi. To ɗansa Allah ya masa rasuwa yau ɗin nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya ji kan dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haska kabarin. Mu kuma in tamu ta zo Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Ya Allah maɗaukakin sarki ka karɓa mana ibadun. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka saukar mana da arziki mai albarka. Allah maɗaukakin sarki, duk inda ake fitintunu da tashin hankali Allah maɗaukakin sarki ka yaye mana. Masu yi in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne ya Allah kai ka halicce su, ba su fi ƙarfin ka ba, ya Allah kai mana maganin su. Shugabanninmu kuma Allah maɗaukakin sarki kai musu jagora, ka ba su ikon gane